Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Sanadin Hoto, kashi na 7 na marubuciya Hassana ɗan Laraba, wanda ni Mama Hadim nake karanto muku. Washe gari Salim ya tashi da zazzaɓi, sai amai yake yi, gashi Abban Hisham baya nan, sun tafi Samina Abuja. Dole mama ta shirya don kai shi asibiti. Kafin ta fita na tambaye ta akan zan je na duba Amira. Ita ma ba ta da lafiya. Kwana biyu na haka ake ta fama, duk wanda ka taɓa sai ka ji ba lafiya. Sai ga Allah ya maganta kawai, ta ce mani. Na shirya ina sauri don na je da wuri, so nake na riga mama dawowa. Dan ta fi ganin hankali na. Cikin sauri na fito newa Baba Zainabu sallama. Na ja Ikiram domin ta raka ni. Da yake ranar Lahadi ne ba makaranta, shaf na manta ban rufe ɗakina ba. Ashe ya buɗe na bashi. Samir na ƙofar gida tare da abokansa a lokacin da muka fita. Yana ganin fita ta aikuwa sai ya ce musu yana zuwa. Nan ya shige gida. Duk da bai sa ran zai samu ɗaki na buɗe ba. Cikin ikon Allah yana taɓa ƙofar ɗakin sai ya ga ta buɗe. Wani daɗi ne ya kama shi, ya shige ɗakin da sauri ya fara binciken game ɗinsa. Ya bar ƙofar ɗakin a buɗe, nan da nan ya rigitsa ɗakin garin nema. Ya iya neman shi bai gani ba, ya nufi wardrobe ya buɗe ya fara cillar da kayana wanda suke a shirye tsaf. Ya hargitsa komai, sai can ƙasa ya hango game ɗin. Garin murnar ɗaukowa sai ga hotunan da nake faman ɓoyewa sun fi watsowa ƙasa. Hakan kuma ya yi daidai da ɗaga labulen ɗakin da aka yi. Uncle Bashir ne yana faɗin, "Safa, kina ina ne? Sai faman rabka miki kira nake." Karab idanuwansa suka kai kan hotunan da ke watsa a tsakar ɗakin. Shi kuwa Samir bai ma kula da hotunan ba, game ɗinsa yake ƙoƙarin kunnawa. Tsawa da Uncle ya masa ne ya sa shi juyowa a gigice. Sai lokacin shi ma ya kula da hotunan, nan da nan jikinsa ya kama a rawa. Ya zare idanuwa, "Kai Samir, me ya haka? Waɗannan hotunan fa?" Uncle Bashir ya faɗa mishi cikin tsawa. Jikin Samir babu inda baya rawa, cikin tsananin tsoro ce, "Wallahi ban sani ba. Ni ma haka na gansu. Game ɗina na zo ɗauka. Ka yi haƙuri don Allah. Ka ji Uncle?" Cikin muryarsa na rawa yake magana, idonsa ya cicciko da ƙwalla tsabar tsoratar da ya. A hankali Uncle Bashir ya tsuguna tattare hotunan ya zuba musu ido yana kalla cikin tashin hankali. Me ya kai ni na hoto ni da Yaya Abbas? Me muka aikata haka? Me yasa ba za mu jira lokaci ba? Ya san abokinsa Yaya Abbas ciki da bai mutumin banza ba mutumin banza ba ne, amma wani ruɗi ne ya kai mu aikata haka? Tabbas duk wanda ya ga hotunan nan sai an musu mummunar fassara. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A ransa ya ji ya kamata ya kwashe hotunan ya ɓoye gudun kar wani ya gani. Ya san tabbas akwai gagarumin matsala idan hoton ya fita. Cikin hanzari ya cusa hotunan cikin aljihunsa, ya dubi Samir da ke zaune tsumu-tsumu, idonsa ya raina fata. "Samir, mayar mata da kayanta ciki kamar baka taɓa komai ba, kuma ina gargaɗin ka kar ka sake na zancen hotunan nan a gun kowa, ka kame bakinka, ka ji ko?" Uncle ya faɗa cikin ɗaure fuska. Bakin Samir har rawa yake gurin faɗin, "To Uncle, ba zan faɗa ba wallahi, ni dai ka yi haƙuri." Ya ce mishi, "Ba matsala, gyara ɗakin kawai." Nan da nan Samir ya hau gyara ɗakin da ya hargitsa, ya gyara wardrobe ɗin har da mayar da game ɗin, wai ya fasa ɗauka ma. Sai da ya gama gyarawa Uncle ya saka shi a gaba suka fita. Samir sai gumi yake kamar wanda aka tsamo daga teku. Da abin da suke babu Zainabu na ɗakin ta, gajiyar aiki ta sa ta bacci. Uncle Bashir ɗakin sa ya nufa, ya nemi guri ya zauna gefen katifar ɗakin. Ya zaro hotunan daga aljihunsa ya ƙara zuba musu ido. Ɗaya bayan ɗaya yana kallo. Shi da har lokacin ƙirjinsa bai daina bugawa ba. Da ya lura sosai sai ya ga ai kayan da muka sa ranar da muka je gidan Hamida ne a jikinmu. Kenan ranar muka yi hoton. Bayan Hajiya shi ta kira shi kenan. Tabɗi jau. Wallahi da ya san haka za ta faru da bai yi gigin barin mu mu kaɗai ba. Wai shi yarda da Abbas shi ya sa shi ya bar mu mu kaɗai. Kiran sallah azahar da aka yi a masallaci ya yi daidai da shigowar motar Abba a harabar gidan. Da yake Lahadi ce baya daɗewa a kasuwa. Wata ran ma baya zuwa sai dai ya je ɗaurukan aure na yan uwa da abokan arziki. Da ya dawo kuma a gida zai yi zamansa. Ya yi fakin ne ya buɗe sai ya lura da ɗakin Bashir a buɗe, alamun yana ciki. Ga kuma masallaci har an tada sallah. Me Bashir yake yi a ɗaki bai fita daga ya je masallaci ba, ya tambayi kansa. Tunda shi Abba tuni ya yi sallarsa a hanya. Har zai shiga gida sai kuma ya ce bari dai ya leƙa ɗakin Bashir ɗin ya ga ko lafiya. Shi kuwa Uncle ya faɗa zuzzurfan tunani ne, bai ma ji shigowa Abba ba.
Har shigowa Abban cikin ɗaki bai ji ba, yana zaune gefen katifa ga hotuna kan cinyarsa. Ya kama kai da hannu biyu, ya yi zurfi cikin tunani. Sallama Abba tare da magana ita ta ankarar da shi. Bashir, lafiya kuwa kake ɗaki a zaune ana sallah a masallaci? A matuƙar razane Uncle ya miƙe, abin ka ga mara gaskiya duk ya diririce, kuma yana miƙewa sai ga hotuna sun zubo daga kan cinyarsa. Ba su tsaya ko ina ba sai a gaban Abba. Hotuna Abba ya bi da kallo sai idanuwansa suka fara masa gizo, kamar yarsa yake gani a jikin wani ƙaton namiji rungume. A su kwana Abba ya durƙusa ya ɗebi hotuna ya ƙura musu ido yana kallo. Wani abu na hajijiya da shi, kankace meye ya shiga tsananin tashin hankali da bai taɓa shiga ba. Fuskarsa ta yi jajir, a matuƙar fusace ya ɗago kai yana kallon Bashir da ya sandare a tsaye, ilahirin jikinsa ya yi sanyi, ko motsi ya kasa yi tsabar gigita. Shikenan ta faru ta ƙare, abin da yake tsoro ya afku. Da matuƙar tsawa Abba ya ce da shi, meye wannan Bashir? Me nake gani haka? Ko motsi Uncle Bashir bai yi ba saboda ba a hayyacinsa yake ba. Ya zare idanuwa kawai, ga gumi yana zubo mishi. A fusace Abba ya daga hannu ya sharara mai mari. Da wani irin gigitaccen mari da ya dawo da shi cikin hayyacinsa. Dan ubanka, ba magana nake maka ba ka yi min shiru? Za ka yi magana ko sai na tattaka ka a nan? Me wannan nake gani? Nake tambayar ka. Hoto ne Abba, Uncle Bashir ya faɗa muryarsa tana rawa. Bayan ya dawo daga gigitar azababban marin da ya sha. Nan tabbas ya maru iya maruwa. Kankace me har kumatunsa ya ɗan kumbura. Abba arziki ya sake cewa, i na gani hoto ne, abin da nake son shine na sani da gaske abin da idanuwa na suke gani gaskiya ne? Da gaske Safa nake gani a jikin wannan hoton? Da gaske amana ta yaron nan ya ci? Da gaske abubuwan nan nake gani ko kuma farki ne Bashir? Ka amsa min ko ranka ya mummunan ɓaci da bai taɓa yi ba. Ya ƙarasa tare da dakawa Uncle wata muguwar tsawa. Jiki na rawa ya amsa, ita ce Abba, Safa ce a jikin hoton, amma walla. Kan ya ƙarasa maganar Abba ya ɗaga mashi hannu ya ce, je ka yi sallah, kar kuma ka sake ka yi wa wani magana tsakanin Safa da Abbas ɗin. Kai ban yarda ka yi maganar nan da kowa ba ma, tunda har ka tabbatar min ita ce a hoton nan rungume jikin wani namiji ba wai mijinta ba. Lalle Safa ta bani mamaki mai girma, kuma ni ma zan shayar da ita mamaki fiye da wanda ta shayar da ni. Yana faɗin haka ya sa kai ya fice daga ɗakin cikin sauri kamar ya kifa, hotunan riƙe a hannunsa. Uncle zubewa ya akan katifa cikin dukan zuciya da kubcewar tunani. Hawaye yana gangaro masa a fuskarsa. Tausayin abokin shi na nukurkusar zuciyarsa. Tabbas ya san yayansa yana da masifar zafi matuƙar da gaske idan har aka taɓo shi, amma bai taɓa ganin yayi fushi irin haka ba a tsawon rayuwarsa. Wannan wani irin bala'i ne ya tunkaro sa haka? Ya daɗe cikin wannan yanayin da ɗebe ƙauna kafin ya miƙe ya shige banɗaki ya ɗaura alwala ya fito. A nan tsakiyar ɗakin sa ya sallar sa tunda masallacin duk sun idar. Ya daɗe zaune cikin hawaye yana addu'ar Allah ya takaita wannan abun. Duk abin da zai faru da ni da Abbas Allah ya takaita mana. Abba ɗakin sa ya shige ya kulle kansa ciki. Bakin ciki na cin zuciyarsa. Shekara da shekaru yana ƙoƙarin ba yarsa tarbiyya, amma tashi ɗaya wani yana son ruguza masa. Wace irin masifa ce wannan da ruɗin zamani? Wani irin zamani ne wannan da 'ya'ya suke aikata son zuciyarsu? Idan aka ce mishi ko a mafarki zai aikata haka, to tabbas idan ya tashi daga wannan mafarkin sai ya yi sadaka. Yana ganin yarinya sumi-sumi da ita, shi kansa Abbas ɗin kallon kamilin yaro yake masa. Bai taɓa tunanin haka daga gare shi ba. Ashe lumbu-lumbu ne wutar ƙaiƙayi. Dan tsabar tsaurin ido ya ɗaukar masa ya je ya kwakume ta saboda wani ɗan iskan hoto. Ba da saninsa ba, ba da yardarsa ba, ba da amincewarsa ba. Tashin hankalinsa ɗaya, Allah da ya sa ba wani abin da ya shiga tsakaninsu. Gaban Abba ya yi matuƙar faɗuwa da ya tuna hakan, ya kuma kallon hoton da ke hannunsa, wanda mu muke kallon junanmu kallo irin na soyayya. Abba ya ji gaban shi ya kuma faɗuwa. Wannan kallon da muke wa juna kamar na mata da miji a cikin hoto kenan. To ina ga mun keɓe mu kaɗai, wa san abin da muke aikatawa? Abba bai san lokacin da kwalla ta ciko daga idanuwansa ba. Ya daga hannu ya ce, ya Allah ka takaita min jin kunya, kar yarinyar nan ta zubar mini da mutunci. Mun shigo kwanar gidanmu kenan muka tada da a Daidaita Sahu ya ajiye mama. Da sauri muka karaso, ta dube mu da murmushi ta ce, yanzu kuka karaso kenan. Dawowar mu ta yi daidai. Sannu na mata na ce, ƙwarai kuwa, sannu da zuwa mama, ya jikin Salim din? Na karɓe shi a hannunta, Allah sarki yaron har ya rame. Mama ta ce min da sauƙi Safa, mun tsaya sun sa mishi drip ne saboda aman da yayi. Ya jikin Amira ita kuma?
Na kwantar da Salima kafaɗa muka yi cikin gida, ina cewa da sauƙi ita ma, sai dai fa ta ji jiki duk ta wani rami. Mama ta ce haka ake ta fama. Ke kin ga asibiti kuwa ko a ina a cike yake da mara lafiya. Daidai lokacin muka shiga barandar gidanmu muka ga motar Abba. Ikram ta ce la mama, Abba ya dawo. Motar na kalla a raina ina cewa Allah ya so ni tare da mama za mu shiga. Na san inda ni kaɗai ce sai na sha faɗa, haka zai ce yawo na fita. Mama ta ce da Ikram, "Eh, kin manta yau Sunday ne? Ikram ai da wuri yake dawowa. Yanzu kin ga ƙarfe 3 ta yi, ki sauri mu shiga ki ci abinci ki sa uniform ki tafi Islamiya. Yau kan kin makara." Da gudu ta yi gaba tana cewa to mama. Ni kuwa dama mun yi sauka a Islamiyya, yanzu hadda muke, kuma a sati sau uku muke zuwa. Litinin, Talata sai Laraba. Muka bi Ikram a baya muka shige cikin gida. Ina cewa mama kin ga ɗakin uncle ma a buɗe. Ina ji bai fita ba. Mama ta ce kila bacci yake yi, kin san Bashir da baccin rana idan ya samu hutu. Na dariya ina faɗin haka ne mama. Baba Zainabu ce ta fito ta nemi mana sani da zuwa da tambayar jikin Salim. Mama ta amsa mata da sauƙi, ta zarce da tambayar ta kin gama abinci ne? Ta ce na kammala hajiya, amma babu wanda ya ci. Abba dai na ji shigowarsa amma yana ɗakin shi bai fito ba. Samir kuma yana falo kan kujera a kwance. Na ce mishi ga abinci, ya ce baya ci. Da alami da ko baya jin daɗi ne shi ma, domin na gan shi wani iri. Mama ce ta ce to Allah ya sa ba zazzaɓin ne shi ma ya kama shi ba. Dan shi yake ta fama. Cewa ta Allah ya sauke, muka amsa da amin. Muna shiga falo sai Samir ya miƙe a firgice yana kallo na. Muka kalle shi dukkaninmu. Mama ce ta ce kai lafiyarka kuwa? Me yasa baka ci abinci ba ka tafi makaranta? Ka san ƙarfe nawa yanzu kuwa? Ta jero mishi tambayoyin. A ɗan rikici Samir ya kama, dama kaina ne yake ciwo amma yanzu zan tafi. Mama ta dube ni, ni ma na kalle ta. Da ta rasa abin cewa sai ta ce to sannu, tashi ka ci abincin ku wuce makaranta kai da Ikram. Idan ka ce kwanciya za ka yi zazzaɓin nan rufe ka zai yi. Ta kwalawa Baba Zainabu kira ta ce ta kawo wa Samir da Ikram abinci domin su ci su tafi makaranta. Kawo musu ta yi, suka zauna suka ci shinkafa da miya ne sai salad da kuma nama. Ni kuma na kwantar da Salim da ya bacci a kafaɗata. Kila sun saka mishi allurar bacci ne. Suna cin abincin Samir na sata kallo na, idan na ɗago kai sai ya saurin kawar da idanuwansa. A raina na ce oho maka, idan ma dan na ji tausayin ka da baka game ɗinka ne ka yi ta banza, nan kuwa sai gobe rantsuwa ba za ta ci ni ba. Ina kallon sa da ƙyar ma yake tsakura abincin kaɗan kaɗan yana ci. Dan duk jikinsa a sanye yake, bai san abin da zai biyo baya ba akan hotunan nan. Har yanzu yana da na sanin shigar min ɗaki da yayi. Haka suka kammala suka sa uniform suka tafi makaranta. Mama kuma ta nufi ɗakin Abba don ta ga ko lafiya ya kunshe kansa. Ga abinci an kawo dani amma bai ci ba. Tana murda ƙofar ta ji ta kulle, da alamun ta ciki ya samu kulle. Mamaki ne ya kama ta, to lafiya kuwa? Nan ta kwankwasa ƙofar tana kiransa. Tariya tana kwankwasa ya mata banza kuma yana jin ta. Wani haushin ta yake ji ita ma saboda yana ganin har da gudunmawarta a wannan lamarin. Tana ina hakan ta faru? Shi zargin da yake ma a ganin sa ta san komai. Sai da ya ji bugun ya ishe shi ne sannan ya maganar yadda za ta ji, ya ce ta tafi ta bashi guri, idan an yi sallar la'asar zai fito. Kan mama ya ɗaure yanayin yadda ta ji muryarsa ta san ba lafiya ba. To me wa ya taɓo mata mijin nata? Ba ta son ɓacin ransa ko kaɗan saboda bai iya fushi ba. Idan ransa ya ɓaci sai na kowa ya ɓaci. Jikinta a sanye ta bar ƙofar ɗakin. Ta yi nata ɗakin tana addu'a Allah ya sa dai lafiya. Ni kuwa ina zuwa ƙofar ɗakina na gan shi a buɗe. A raina nake cewa ashe garin sauri a buɗe na bar ƙofar. Shiga na yi sai na ga ba yadda na bar shi ba. A raina na ce to waye shigo ɗakin nan? Ko dai Samir ya shigo ya ɗauki game ɗinsa. Ai a haukace na yi gurin wardrobe ɗin saboda tuna da ne akwai ajiyar hotuna na da na ɓoye, kuma tabbas a nan na ajiye game ɗin Samir. A firgice na buɗe wardrobe ɗin, ina buɗewa na tabbatar an buɗe wardrobe ɗin. Nan da nan gabana ya faɗi, ga kayana nan duk a hargitse. Cikin dukan zuciya na fara watso kayan, ina so na ci karo da ajiyata, sai ga game ɗin ta faɗo ƙasa. Na sauke nan nauyi ajiyar zuciya. Daɗi ya kama ni, na kama murmushi a fili ina faɗin ashe Samir bai shigo ɗakin nan ba. To waye ya hargitsa min kayana? Ko dai ni ce na hargitsa ɗazun da zan ɗauko kayan da zan saka? Na tambayi kaina, da na ga babu amsa sai na bar wa raina hakan. Ban damu ba da na duba hoton, na mayar da game ɗin, na kuma mayar da kayan na fara zubowa da su saboda na san babu mai buɗe mun gun kayana. Mama ba ta nan ita da Salim, ni ma bana nan ni da Ikram. Babu Zainabu ba shigo min ɗaki take ba.
Samir da nake zargi ba shi ba ne, tun daga game ɗin bai ɗauka ba. Fita ne daga ɗakin na zuba abinci na ci, lokacin an fara kiran sallar la'asar. Ina gamawa na shiga ɗakin da nufin yin wanka na yi sallah, saboda ya Abbas zai zo da yamma. Abba baya son zancen dare, ya fi son na yamma. Na wanka na ne sallah, sannan na zauna na tsara kwalliyata mai kyau. Dama ga ni kyakkyawa, sai na ƙara fitowa da ni ras, na fesa turare kala-kala har na rasa ma ƙamshin da nake yi. Kiran sallar la'asar ne ya fito da Abba daga ɗakin sa, ko kallon inda ɗakin mama yake bai yi ba, ya sa kai ya fice masallaci da hotuna a aljihunsa. Ko me zai yi da su oho, Allah ne kaɗai ya san abin da yake zuciyarsa. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa ai saurare lafiya.